الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Yawa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani a kai shine game da ɗabi'ar shan shisha da take yaɗuwa a cikin ainihin al'ummar musulmai. Shan shisha yana ɗaya daga cikin ababe wanda suke miyagu da ababen da ke lalata tarbiyya, wanda suke samun karbuwa sosai a wajen matasa, musamman a waɗannan shekaru na baya-baya. Har aka wayi gari wannan shisha ɗin tana ga zama hatsari akan ɗaiɗaikun al'umma da ma gaba ɗayan al'umma gaba ɗayanta. Aka wayi gari shisha yau tana daga cikin kafofi da hanyoyin da suke ruguza tarbiyyar matasa, inda za ka samu ta yaɗu a tsakanin matasa, za ka samu yara suna shanta, za ka samu 'yan mata suna sha, ba mamaki har waɗansu daga cikin dattijawa da manya, mazansu da matansu suna shan wannan abin da ake kira shisha. Ya kuma ya kusan da cewa addinin Musulunci yana halatta abin da yake kyaukyawa mai umarni, amma duk abin da yake mai cutarwa, yana cutar da mutum ta ɓangaren gangan jikin shi, ko kuma yana cutar da dukiya, ko yana cutar da lahiyar mutum, to Musulunci yana haramta shi. Dan dama addinin Musulunci gaba ɗaya Allah ya gina dokokin shi ne kan unwanar da mutane da abin da yake mai unwani, da kuma haramta wa mutane duk abin da zai cutar da mutane ko ya kai su ga halaka. Shi yasa yana daga cikin siffofin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya siffanta shi da su a cikin Qur'ani. Allah ya bayyana da cewa idan Annabi ya zo, duk abin da yake mai amfani, abin da yake halattacce kyaukyawa, to Annabi zai halatta wa mutane shi. Duk abin da yake mummuna ne, mai cutarwa ko mai halakarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramta wa mutane shi a cikin shari'a da ya zo da shi. Ban tsammani a duniyar nan za a samu mai hankali wanda yake cikin hankali shi kuma ya san abin da yake faɗa, wanda zai iya buɗe baki ya ce shisha wata abu ce mai amfani, ko kuma wata abu ce mai albarka, ko kuma wani abu ne wanda yake kawo ci gaba a cikin al'umma. Yana da cikin dalilan da ke tabbatar maka haramcin shisha kasancewar wayanda suke shanta, abu na farko, ba abin da suke nake sai lalata dukiyarsu. Shisha ba ta da wata fa'ida, la ta duniya ballantana ta lahira. Ba za ta unwanar da kai ba a lahiyarka, sai dai ta cutar da kai. Ba ta da wani ci gaban da za ta kawo a rayuwarka, sai dai ci baya. A babin tattalin arzikinka, ba abin da shisha take kawowa sai dai ta bayar da kai baya. Kuɗaɗen nan da kake kashewa ni'ima ce da Allah ya baka, wanda gobe ranar tashin kiyama Allah zai maka tambaya a kansu. Duk mutumin da ya sayi wani abin da yake na haramu, ko ya sayi wani abin da ke cutar da shi, to wannan yana cikin mabannata masu yaɗa barna a doron ƙasa. Da haka masu shayin shisha mutane ne wanda suke masu ɓannar dukiya, suna saka arzikin da Allah ya ba su a cikin abin da Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallama a shari'a da ya zo mana da ita, duk abin da yake mai ƙoƙari wanda ake ci ya halatta ka ci. Abin da yake mai alkhairi wanda baya cutarwa, Allah bai haramta ba, ya halatta ka ci ko ka sha. Shi yasa Allah ya ce wa kulu wa shrabu amma wala tusrifu. Allah ya ce ku sha, ku ci, ku sha ababen da suke masu unhwani wanda ba su cutar da ku, amma kada ku wuce gona da yi. Ko da abin da yake halal ka ci, Musulunci bai yadda ba ka wuce gona da iri a kan shi. Da misali, ka san cewa ba za ka iya canye burodi baget guda ba a wajen kai, kuma in ka sayi baget ɗin nan ba wai wani ne za ka ba ragowa ba, kawai ka ci wanda ya rage ka yi watsi da shi. Kaga dai asali cin bai da halal ne. To ko irin wannan Musulunci bai yarda da shi ba, ballantana mutum ya ɗauki dukiya ya saka cikin abin da yake cuta ce ko kuma haram. Shi yasa Allah ya ce innahu la yuhibbul musrifin. Allah baya son masu almubazzaranci, masu saka dukiya inda bai cancanci a saka ta ba, masu kashe kuɗi inda bai halatta a kashe su ba. Sannan ya wa musulmai, Allah ya gani cewa innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Duk mutumin da kaga yana almubazzaranci, yana kashe dukiya inda bai kamata a kashe ta ba, yana saka ta a wurin da ba nata ba, to wannan dan uwan shedan ne, abokin shedan ne, abokin tahiyar shedan ne, kuma abokin shawarar shedan ne. Baya da cikin mutanen kirki wanda ake bisa wasu a cikin bayan Allah ne. Yana da cikin dalilan da Ke ƙara tabbatar da haramcin shisha. Shisha mutum tana cutar da lafiyarka. Likitoci ƙwararru da suka yi bincike a kan shisha sun tabbatar da cewa akwai cututtuka masu yawa wanda shan shisha yake haifar mana. Tun daga abin da ya shafi waɗansu nau'uka na kansa har nau'uka na waɗansu cututtuka daban-daban, wanda a ƙa'idar musulunci duk abin da cutarwar shi ta yi yawa, duk abin da in ka ci shi zai iya kai ka zuwa ga halaka, ko kuma ya sabbaba maka wata cuta, ko ya afkar da kai cikin wata halaka, to a musulunci wannan haramun. Shi yasa Allah yake cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku zamanto sanadiyar salwantar rayuka, kada ku kashe kawunan. Allah Ubangiji ne mai tausayi. Duk wanda yake shan shisha, shi da kanshi yana ga ƙara matsar da kanshi ga kabari, saboda da kanshi yake daga shama kanshi abin da zai halaka lafiyar shi. Wanda duk wanda ya shan shisha har ta zamanto mai cutar da ta kashe shi, to a lahira za a yi mai hukuncin mutum da ya kashe kanshi. Yadda ka sai mutum ya ɗauki yuka ya kurma ma kanshi ko ya halbe kanshi da bindiga ya mutu, za a yi mai hukuncin kisa a gobe kiyama, za a yi mai hukuncin wanda ya kashe kanshi, kuma za a kai shi wuta. Haka duk mutumin da yake shan taba ko yake shan shisha har ta zamanto mai cuta wanda ta zan ajalin shi da ya je wuta, to ran tashin kiyama zai tashi cikin mutanen da suka kashe kawunansu. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kada ku jefa kawunan ku cikin halaka, kada ku ɗauko ma kanku abin da zai halaka ku. Allah ya ce ku kyautata, da Allah madaukakin sarki yana son masu kyautata. Yana daga cikin sharrin shisha, shisha tana cutar da mutane. Wanda baya shan ta, idan ka zo kana shan ta a kusan shi, wannan hayakin da kake fesa mai zai cutar da shi. A ƙa'ida kuma duk abin da yake cutar da ɗan adam, to a tabara yana cutar da su. Wannan ƙa'ida ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, yake cewa duk wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa, to kada ya zo masallaci ya kusanto mu. Yace saboda duk abin da yake cutar da mala'iku, duk abin da yake cutar da ɗan adam yana cutar da mala'iku. Kaga cin albasa halal ne, cin tafarnuwa halal ne, amma idan ka ci su akwai warin su tare da kai, to annabi ya hana ka so ma cikin jama'a. To ina ga mutumin da zai riƙa shan shisha ya zo da iskar ta a masallaci, ko kuma ya zo ya zauna a mahaɗar da mutane suke zaune, a mazaunin da suke zaune, yana shan ta yana sakin iskar ta, wannan hayaƙin yana yawo a cikin gari ko yana yawo a mazaunin mutane yana cutar wasu. Wannan ba ɗabi'a musulmi ƙwarai ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gari shi wanda baya cutar da ƴan uwan shi musulmai da hannun shi ko kuma da harshen shi. Duk wanda yake shan shisha yana cutar da lafiyar mutane. Idan a gidanka ne kake shan ta, kana cutar da matarka da 'ya'yanka. Ba mamaki ma tana ɗauke da ciki, kana sakin wannan hayaƙin, tana shaƙar wannan hayaƙin, hatta jaririn da ke cikin cikinta za a yi ainihin cutu da wani. Kamar yadda 'yan uwa musulmai, shan shisha baya cikin ɗabi'un mutanen ƙwarai. Duk mutum da mutumin kirki ne, to baya da alaƙa da shisha. Inda za ka gane shisha ba abu ce ta ƙwarai ba, ba ɗabi'ar mutanen ƙwarai ba ce, Allah ya tsare, duk da aka liman da shisha, to kowa zai yi mamaki. Za a ce liman ya lalace. Ashe kaga duk wanda yake mutumin kirki ne, to baya da alaƙa da shisha. Da haka shan shisha ɗabi'a ce ta mutanen banza, ɗabi'a ce ta mutanen da ba su san ciwon arziki ba, ɗabi'a ce ta mutanen da ba su san ciwon kansu ba. Kuma so da dama ma idan mutum yana shan ta, in dai yana da ƴan ragowar kunya, bai gama lalacewa gaba ɗaya ba, in ya ga dattijawa ko mutanen kirki, za ga ya ƙoƙarin ya ɓoye ta. Inda abin ƙwarai ce, da ba za ka ɓoye mutanen ƙwarai ta ba. Yanzu da za a ganka kana shan ruwa, ba wani limami ko wani dattijon da zai wuce dan kana shan ruwa ka ɓoye ruwa. Amma da yake shisha ba abin ƙwarai ba ce, idan mutum ya tsinkai baban shi ya shawo kwana yana shan ta, za ka ya aje ya ɓoye ta. Ashe wannan ya nuna cewa ba abin ƙwarai ba ce. Sannan duk lokacin da mutum ya zamanto mutane ne kake kunya, ba ka kunyar Allah, wannan ka siffantu da ɗaya daga cikin siffofin munafikai. Allah ya ce game da munafikai, yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah. Suna jin kunyar mutane, suna koye musu miyagun ayyukansu, amma ba su jin kunyar Allah, tare da cewa Allah yana tare da su lokacin da suke furta maganganun nan da Allah baya so, ko suke aikata aikin da Allah baya so. Wanda wannan ya nuna maka cewa ashe irin wannan ɗabi'a, ɗabi'a ce ta mutanen banza. Kamar yadda yana daga cikin hanyoyi da ake gane cewa abu baya da kyau, duk abin da kake yi Wanda ba alheri ba, in ka ga in kana aikata shi ba ka son a ganka kana yi, to kai da kanka san bai da. Yanzu duk lokacin da mutum zai shiga masallaci, ba ka shiga a ɓoye a cikin masallaci. Duk lokacin da mutum zai je karatun Qur'ani, ba ya ɓoye wa karatun Qur'ani. Amma duk lokacin da mutum zai shiga gidan karuwai, sai ya dubi gabas, ya dubi dama, ya dubi hagu, ya ga babu mutanen da yake tsammanin yana jin kunyar sannan ya shiga. To haka shisha, in ka ga cewa in dai akwai mutanen ƙwarai ba ka iya shanta, to wannan kadai ya isa nuna ma haramcin ta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da ake kyakkyawar ɗabi'a, alkhairi shine kyakkyawar ɗabi'a. Sannan ya ce abin da azumi shine duk abin da in kana aiki za a ga ranka bai da nutsuwa, za ka ji yana damuwar ka a ranka. Sannan kuma kana kyamar mutanen kirki ko kana kyamar mutane su rinka kana aikata shi, wannan ya nuna cewa wannan abu ba abu ƙwarai ba ne, ka tuba ka kai. Ɗan uwa musulmai, shan shisha yau ya zamanto wata kafa daga cikin kafofin da take shan matasa zuwa ga shan ƙwaya. Don wani lokaci za a ga akan ɗan wara ne daga su taba, a tsallaka a zo ga su shisha, wani lokaci sai a tsallaka a kai gaba zuwa ga shan ƙwaya. Da dama ma daga cikin matasa, lokacin da suke ajiye wannan butalin shedan na shisha ne, abin da suke sakawa a ciki ba wai wannan abun shishan kaɗai ba ne. Wani lokaci sukan garwaya da ƙwayoyi daban-daban masu buga ƙwaƙwalwa, masu kawar da tunani, masu kawar da hankali. A tsakiyar unguwa sai ga suna sha. Kai in ka hanga daga nesa sai ka ɗauka shisha ce ake sha. Ashe bayan shisha an garwaya ta da wani abu. Shi yasa sai a wayi gari wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, sai ka ganin matasa na ta haukacewa cikin unguwa. Saboda me? Shan ƙwaya ya ainihin lalata musu ƙwaƙwale, an wayi gari sun rusa rayuwarsu su da kansu. Kamar yadda ya kuma musulmai, yana da cikin dalilan da ya sa malamai suka tabbatar da cewa shan shisha haramu ce, shan shisha tana ɓata tarbiyya. Ku lura da kyau, ko da a bidiyo ka ga masu shan shisha, za ka ga da ka gan su ka ga zubin mutanen banza. Ko da yare ne matasa, da ka gan su ka ga zubin marasa kunya. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da yake taimakawa matasa a wajen tarbiyyar su ta lalace, ilimin su ya lalace, karatun su ya lalace. An kai matakin da za ku ga kun tura 'ya'yanku su je su nemi ilimi. In ma kun tura su zuwa makaranta, ko sun je su nemi ilimin boko, ko kuma an tura su je su koyi aikin hannu. Sai ya zama to akwai wani matsiyacin gungu na samari da ke shan shisha. Ɗanka ya zo zai je neman ilimi, sai ya zo ya zauna cikin su. Daga ƙarshen da su lalata shi, su hana mai zuwa karatu, su hana mai zuwa koyon sana'a ko kuma aikin hannu. Kafin ka ankara, ɗanka ya riga ya ainihin lalace, ya kai makura a cikin lalata da ainihin sauransu. Ku duba yau yadda idan mutum kana kallon kafofin sadarwa, za ka ga manya suna shan shisha. Yarinya budurwa za ka ganta 11 ko kuma ya budurwa da shisha a hannu tana zuƙawa, ana ɗaukar da bidiyo tana sakin hayaƙin, kuma a ɗauka sa a YouTube ko kuma a Facebook ko a riƙa yaɗa shi a WhatsApp. Duk mutumin kirki baya burin a ce ‘yar shi ce irin wannan yarinya. Amma kuskuren da da yawa daga cikin ubanni muke yi shi ne, sai ka bar ‘yarka mace tana abuta da samari. Sai a ce wannan class ɗinta ne, tare suke zuwa lakwal, tare suke dawowa. Idan an sauka lakwal, kalli titi ka ga yadda ‘yan mata da samari suke tafiya. Zai yi wahala ka ga samari zalla ga suna tafiya, ko ‘yan mata zalla. A sai dai ka ga ‘yarka wani katon banza na makale da ita tun daga école sai ya zo ya aje gida ya wuce. Ba mamaki wallahi za ga ya ɗora hannun shi akan kafaɗar suna tafiya kan titi. Ba mamaki ya riƙe hannunta, ba mamaki suna tai suna shehayya, ba mamaki suna tai suna wasa bisa hanya. Uwaye suna gani. Zai ɗauke ta ya kai ta a getonsu, ko ya ɗauke ta ya kai ta a ɗakinsu, ko ya ɗauke ta ya kai ta a fadarsu. Yana zuƙa shisha sai ya fara ba ta ita ma tana sha. Kwatsam sai dai ka ji ‘yarka ta fara shan shisha. Sai dai ka fara ganin ta a cikin WhatsApp ana yawo da bidiyon ta tana shan shisha. Saboda sakaci na iyaye a babin tarbiyya, aka waye gari shisha tana lalata ma 'ya'yansu tarbiyya. Shisha ko da tana da kyawu, ko da a ce tana da kyawu, da ta yi kyau da namiji sama da mace. Kamar akwai ababen saɓon da sun yi ƙara muni ga mace sama da namiji, wanda shisha tana cikin su. Wanda shisha tana ɗaya daga cikin waɗannan ababen. Wanda da haka, wallahi ya zamanto wajibi akan uwaye, wajibi akan waɗanda Allah ya ba su jagorancin al'umma, wajibi akan mushanni na lakwal, masu karantarwa a makarantu na boko, masu karantarwa a makarantu na addini, su san cewa haƙƙin tarbiyya ya rataya a wuyansu. Tarbiyya damar jama'a musulmai, Mutane uku ne ke tarbiyya. Na farko gwamnati da ita ke da sanda. Na biyu malamai, don su ke mutane wa'azi, su waye musu kai, su nuna musu abin da Allah ya hukunta, wannan haram ne, wannan halal ne. Sannan abokan malamai, waɗannan malaman makaranta. Duk mutumin da yake enseignant ne cikin école, kada ka ɗauka cewa wai kai aikinka shi ne kawai ka ƙura ma yara sai ka wuce gaba. A'a, ilimi da tarbiyya ga su. Duk ilimin da baya da tarbiyya, wallahi baya da fa'ida. Wanda yau yana daga cikin ababen da aka wayi gari mun rasa su da kanmu. A da mushe guda a cikin unguwa ko a cikin ƙauye shi kadai yana iya yi wa duk yaran ƙauyen tarbiyya, saboda kowa yana tsoron shi, kowa yana girmamar da shi, kowa yana ganin kimar shi. Amma yau sai aka wayi gari duk wani iko ko wani nau'i na ƙarfi daga mushe an ƙwace. Kawai abin da ake so, in ya shiga classe ya cika tableau, yara su yi copier, kawai shi kenan a wuce. Baya da ‘yancin ya tsawata ma ɗanka, baya da ‘yancin ya yi punir ɗin saboda ya yi wani kuskure, sai a ce a kai ilimi aka ce ka bashi. Alhali ba wannan kadai ba ne aikin mai karantarwa. Mai karantarwa yana ba da ilimi da tarbiyya ne. Amma wani lokacin za ka samu shi mushen karan kai shi, enseignant ɗin da kai shi, ko enseignante ɗin da kanta, ita ke ba da image lala ga élève ɗinta. Za ka enseignant da ya shigo cikin cour yana shan taba. Yanzu wanda kai a matsayinka na enseignant, ka shiga cikin classe ko ka shiga cikin cour kana shan taba. Da haka gobe za ka ga élève ɗin kana shan shisha, kai mai wa'azi? Za ka ga shi yana shan taba, kai mai wa'azi? Ko kuma a matsayinka na enseignant, ka taso daga école, kai da élève ɗinka kana riƙe da hannunta, ko kana soyayya da yaran da kake karantarwa, har élève sun san cewa wancan budurwar mai sai ce. Wasu tarbiyya za ka yi musu? Da haka sai aka wayi gari wayanda ya kamata a ce suna ba da tarbiyyar da kansu yanzu suke buƙatar tarbiyya. Malamai da yawa sun gani sun yi wa'azi, ba su da sandar da za su buga, ba su da sandar da za su ɗauki hukunci, sai mutum ya ce shi ba ruwan shi, zai kula da 'ya'yan shi. Wani lokaci in ka cika huɗuba kan waɗansu matsaloli, sai a ce wane yana damuwar mutane. Alhali ba damuwa ba ce. Kun san bala'i, idan aka samu yaro guda cikin unguwa mai son shisha, to wallahi barazana ce ga duk unguwa. Saboda sai an wayi gari sai ya yi contaminer wani. Dan mutum duk abin da kake yi, abin da kake ƙoƙari shine a samu ire-irenka. Da haka idan yaro guda ya fara shan taba a cikin unguwa, idan uwaye ba ku taru ba kuka hana shi shan taban nan, to za a wayi gari sauran ƴaƴan ku zai koya musu. Idan yaro guda ya fara shan ƙwaya cikin unguwa, to za a wayi gari zai yi ta koya wa yaran nan. In ma zai haukace, to ba shi kaɗai zai haukace ba. Da haka abin da da aka saba a cikin ƙasashenmu na al'adunmu da tarbiyyar, za ka samu duk uba cikin unguwa uban kowa ne. Idan kai balaguro, hankalinka bai tashi, saboda ka san akwai ubanni cikin unguwa za su kula da tarbiyyar 'ya'yanka. Amma a yau baka isa ba ɗan makwabcinka yayi laifi ka kira shi ka yi mishi faɗa. Baka isa ba ɗan makwabcinka yayi laifi ka sha mai kunne. Da mutum ka taɓa yaron sai ce, a'a, ɗanka daban nawa daban, gidanka daban nawa daban. Kar ka shiga mun vie privée ɗita, ƴaƴana harkar su ni ta shafa. Shi yasa sai aka waye gari ƴaƴa suna ta lalacewa cikin unguwa. Ba za ku yi mamaki, yara cikin unguwa su kunna rediyo, su sha taba, su sha ƙwaya, su sha shisha, su kawo karuwai cikin unguwa, kuma duk ubanni na. Wayannan yaran ba ruwa ke suka faɗo daga sama, suna da ubannai, amma a bakin gidanka, saboda kai ba uba ba ne na gari, ɗanka yake tara yaran banza, yake tara masu kaɗe-kaɗe, yake tara masu shan ƙwaya, kuma kana gani shi uban ya kasa hana ku, kuma sauran ubannin da ke cikin unguwa ba wanda zai ce bari mu ɗauki mataki, saboda wannan abun da ɗan wane yake yi ba ga ɗan shi kawai zai tsaya. Idan ya gagari uba, sauran ubannin unguwa da su, amma kowa sai ce a tunda ba ɗana ba ne, ba ruwan kowa da kowa. Da haka sai aka wayi gari a cikin gida da ya kamata a samu tarbiyya, uwaye ba su kula da tarbiyya, sun bar télé ita ke ma 'ya'yansu tarbiyya. A cikin unguwa da ya kamata ce dattijawa na ba da tarbiyya, ba su bayarwa, kowa ya shiga sha'anin shi. Idan yara suka zo école, su ma mushannin ba ruwansu da tarbiyya. Da haka sai aka wayi gari tarbiyyar mu tana ta rushewa. A yanzu matakin da muke, tarbiyya kai da kanka, kai da kanka da kake yanzu ka girma, ka yi lissafi nan zuwa shekara 20 da 'ya'yanka za su taso, ko jikokin ko ta rayuwa za su. Tunda ba mamaki ana dab da kai matakin da kai da kanka baka burin a ce waɗansu shekaru da ke zuwa ka gansu. Kenan 'ya'yanka za su waɗannan shekaru, wani hali za su shiga? Da haka ya zama wajibi kowa daga cikin mutum, daga ubanni har masu karantarwa har malamai har waɗanda Allah ya ba jagoranci a hannunsu, kowa ya tsayi da haƙƙin tarbiyyar shi. Wallahi al'azim, gobe Allah ba zai tsayar da kai ba al'umma ta lalace ka ce wai da demokarasi ke aiki, kowa yana da 'yancin kai. Ba za ka yi Allah.
Saboda Allah bai halicce ka ba dan ka bar mutane kara su. Gobe Allah ba zai tambaye ka ba a matsayinka na uba, ƴaƴanka sun lalace, ka ce ma Allah ƴaƴan zamani ne ba da kai su. Ba za ka ba da wannan amsa. A matsayinka na ansanyen din da aka ba tarbiyyar yara da ya kamata kula da tarbiyyar ƴaƴan mutane, ka yi watsi da su. Wallahi wannan ansanyaman din amana ce da aka sa a hannunka, gobe kiyama sai ka yi ma Allah bayani. Jama'a, na ƙarshe su kuma su ne lalatattun 'yan kasuwa, wanda mutum zai zo ya so shisha ya cika shago da ita cikin unguwa. Shi kuma abin da yake so kawai ya sai da shisha ya samu kuɗi. Shi ba ruwan shi yara sun lalace, a'a tarbiyya tana da kyau, a'a tarbiyya ta, a'a shi abin da yake so kuɗi. Wallahi mu sani cewa duk wanda kai sana'ar ka ita ce ka saida ma 'ya'yan musulmai abin da zai lalata tarbiyyarsu, to ka shirya amsar da zaka ba Allah gobe kiyama. Waɗannan yara kamata ya kai da kanka ka taimaka wajen gyaruwar tarbiyyarsu, ba lalacewar tarbiyya. Shi yasa Allah ya ce ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Mu taimaka ma juna kan ayyukan alkhairi da da'a. Kada mu taimaka ma juna kan abin da yake sabon Allah ne da ainihin ƙetare iyaka. Sannan annabi ya yi cewa duk wanda ya kawo lalan abu cikin al'umma, to duk wanda ya aiki da wannan abu, wallahi sai ka ɗauki zunubi ya gobe kiyama. Duk wanda ya ka shisha ko taba ko ƙwaya cikin unguwa ka fara sayar da ita, ko kai ka fara koya ma yare da suke sha, duk wanda ya sha ta unguwar nan, bayan an rubuta mai nashi zunubi, sai an ɗauko irin nashi zunubin na a ƙara danna. Ni za ka yi da duniya, ni za ka yi da kuɗin nan, wanda in ka mutu ko da dala 100 guda matar ka ba za ta bari a sa a kabarin ka ba. Ina za ka je da dukiya? Nan za ka mutu ka baro ta, alhali lahira ka tara wa kanka ainihin zunubi. Sannan mu sai gobe kiyama duk kuɗin da ka samu akwai tambaya biyu a kansu: ina ka samo su, ina ka kashe su. Baya tseratar da kai gaban Allah ya zama to ka samu kuɗi a haram ka ce ka kashe su a haram. Don kusa akwai da suna tsammani suna yi ma Allah wayo, sai mutum ya je ya sayar da ƙwaya, ya je ya traffic da drug, ya je ya tara kuɗin ƙwaya, ya sayar da taba, ya sayar da gas, sai ya ce Allah ghafurur rahim. Da haka sai ya zo ya ta ayyuka alheri, ya ce bari ya je ya hajji, bari ya je ya umara, bari ya gina masallaci, bari ya gina makaranta. Wannan baya ceton ka a wani Allah. Dole sai ka samu kuɗin halal sannan ka kashe su a hanya mai kyau. Ko da ka same su a halal, in ba su ta hanya mai kyau ba ka tsira ba. In ka same su a haram ko ka kashe su a hanya ta halal, wallahi mutum ba za ka tsira ba. Sannan waɗannan masu sayar da taba da shisha cikin al'umma da ƙwaya, wallahi kuna ci amanar annabi. Duk mai wannan wallahi kana ci amanar annabi, saboda dukkan mu da ke na al'ummar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mu yadda ɗayan mu bai son wani ya ɓata ƴaƴanka, haka annabi baya son ka ɓata da al'ummar shi. Duk wanda ya ka sharri cikin wannan al'umma, gobe akwai hisabi tsakanin garban Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghashana falaysa minna. Duk wanda ya cuce mu mu musulmai to baya tare. Da haka cutar mutane ne ka rinka sayar ma 'ya'yansu da shisha, ka rinka sayar ma 'ya'yansu da taba, ka rinka sayar ma 'ya'yansu da ƙwaya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu.